Mujallar Taskar Gizago ke gabatar muku da babban labari mai taken Injiniya Muntari Sagir ya yi wa Islamiyya ruwan kuɗi a Malumfashi. Kuna tare da Bashir Yahuza Malumfashi. Shugaban kamfanin gine-gine na Muntasara, Injiniya Muntari Sagir Malumfashi, kamar yadda ya saba, ya yi wa makarantar Islamiyya ta Albasira Malumfashi kaɓakin arziki. A jiya Lahadi, makarantar ta Albasira ta yi bikin yaye ɗalibai, inda a yayin jawabinsa Injiniya Muntari Sagir ya ɗauki nauyin gina azuzuwan bene akan azuzuwan gaba na makarantar. Ta ɓangaren ɗalibai 121 da aka yaye kuma suka sauke Alkur'ani mai girma, injiniya ya ba su kyautar ₦5,000 kowannensu, inda kuɗin suka kama jimillar ₦605,000. Haka kuma attajirin, wanda ya jima yana yi wa al'umma hidima, ya raba malamai da ma'aikatan makarantar kyautar ₦1,840,000. Shugaban na kamfanin Muntasarab ya ɗauki nauyin biyan albashin malaman makarantar na watan Janairu mai kamawa, kimanin ₦2 miliyan. Haka kuma ɗaliban makarantar da suka yi sauka, Muntari Sagir ya gwangwance ɗalibai uku mafi hazaƙa da kyautar ₦100,000 kowannensu. Alherin injiniya bai tsaya nan ba, sai da ya kai kan wata hafiza wacce ta rubuta Alƙur'ani mai girma, inda ya ba ta kyautar ₦300,000. An kammala bikin saukar ɗaliban cikin farin ciki, inda dukkan ɗalibai da malamai da ma al'ummar Malumfashi suka yi ta yi masa addu'ar alkhairi.